Abincin maulidi. To shine yake tambaya. Ka san mun ba dan da gaɓar karatu ta zo ba, mu cika tattauna ma matsalar maulidi ba a lokacin da ake yin shi. An gane? Dan mu mun ce matsalar san annabi da 'yan gida ake tattauna ta. Ka ba ɗan ɗariƙa dama ma wai yana challenging ɗinka, wai kana san annabi ko ba ka san shi, akwai renin wayo a ciki. Wallahi wallahi mala, akwai renin wayo a ciki. Magana ce ta abin da ake tuhumar ku da shi a littattafan ku na aƙida, magana ce fa ta kafirci da musulunci ba. To yaushe ana maganan kafirci da musulunci wani zai zo yana tattauna matsalar da yake ta 'yan gida ce? Matsalar annabi a ya kamata a tattauna ta da wanda musuluncinsa ya tabbata ne, dan cikin gida, ba wanda in an ɗauki aƙidar sabat. Yanzu ba ku yi mamaki ba rigimar nan da aka taso? Wannan maulidi fa suke faɗa fa yanzu suna yi da sunan san annabi, wanda duk mai hankali ya yarda cewa abin da ya fito daga bakin manzon Allah ba daidai yake da abin da ya fito da bakin da ba na annabi ba. Su wayannan yaran da suka zo suka fara faɗa, ai tuntuni na faɗa, ga su Harisu na Jos sun faɗa, sun ce salatul in ka karanta ƙwaya ɗaya, salatul fati, to ya fi salatul fati wanda ba shi ba sau 600,000. Aka zo ana ta turka-turkan nan kwanan nan, aka je aka samu shehinsu, ana ganin watakila su wayannan yara kwaɓa suka yi, bari a tambaye shi, watakila shi zai yi ya saisaita abin. Sai ya sake kwaɓa, sai ya ce in ka karanta salatul wanda ba na salatul fati ma ƙwaya ɗaya, to wanda ya karanta salatul fati ƙwaya ɗaya, a samu mutum 100 su sake zama al'umma 100, su sake zama menene 100, su sake zama 100, su sake zama 100. Wani irin lissafi, duk in an tattara su wai ba su kai salatul fati ƙwaya ɗaya ma. Eh, to dan girman Allah, inda ƙaunar annabi da gaske, eh, yanzu dan Allah yau muƙaddara inda annabi yana da rai, ɗan da ya fito daga gidan annabi kuna ganin ana kwatanta shi da ɗan da ya fito daga wani gida? Idan da manzan Allah yana da rai, kuna ganin cewa matar da ta fito daga gidan annabi ana iya kwatanta ta da matar da ta fito gidan wani wanda ba shi ba? Idan da yana da rai, abokansa kuna ganin ana iya kwatanta shi da abokan wani? To ta yaya aka yi ba iya kwatanta ɗan annabi da ɗan wani, matarsa da matar wani, abokansa da abokan wa wani? Ya za a yi maganar shi ta daidai da ta wani, har kuma a zo a ɗauko a ce maganar wani wanda ba annabin ba ta fi maganar annabin? Kuma wannan maganar ka tsaya kana ɓata lokacin ka kana rigima san annabi da shi? Eh, wala ɓata lokaci ne. Shi yasa wannan maganar tunda da ya riga ya ci abinci shikenan kawai, afallahu amma salafa.
Ahmad Tijani Nam Kabir, wanda daga Kusfa Zaria, yana wannan wuri. Akwai Muhammad Bello, akwai Malam Hamza Bello, Malam Mu'azu Lawal, Malam Amiru Muhammad, Malam Nuruddin Umar, Ahmad Yahaya da Malam Shehu Lawal, wanda duka suna wannan wuri domin taya murna na bikin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna yi muku maraba, muna yi muku fatan alkhairi. Muna ƙara ba wakilan mu, manyan alƙalanmu, shugabanninmu na gwamnati da manyan sarakunanmu, muna ba da haƙuri domin samun signal cewa wakilan gwamnatin jihar Kaduna suna zuwa, kuma alhamdulillahi gashi sun iso wannan wuri, wanda muna fata za protocol masu lura da wannan wuri da karɓan baƙi za su buɗe hanyar da wayannan shugabanni za su shiga, za su je can akwai wurin zaman su kusa da sarakuna, za su gabatar da su, a gyara musu wuri. Sannan wayanda suke tsaye a gaban su, don Allah kowa ya samu wuri ya zauna, saboda na baya su ringa hangen wayanda suke gaba. Wayanda suke sama, don Allah a taimaka a rage tsawo, don Allah a zauna.
Makarantar yau sai a dakatar da su da Allah.
Tunda akwai abin zama.
Wuce gaba ɗalibai.
Don Allah a zauna.
A wuce.
Sannan wanda suke sama.
Muna godiya. Muna godiya.
Alhamdulillahi, insha Allah tabaraka wa ta'ala, muna maraba ga ainihin babban jagoranmu a cikin sha'anin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alhaji Abubakar Musa Madihi, shugaban Shu'ara Islam na Najeriya, akwai Malam Abubakar Baban Faira, akwai Malam Sunusi Kunni, akwai Malam Hassan Nasarawa, akwai Malam Surajo Shayabo, akwai Malam Isbahu Abdu, akwai Malam Yakubu Najaja, akwai Malam Alam Baiti, akwai Malam Ibrahim a Sabon Gari Zaria, akwai Malam Sama'ila, wanda duk sun halarce mu a wannan mazauni mai albarka. Muna yi musu barka da zuwa. Kamar yadda muka faɗa, akwai manyan bakinmu, wakilan mai girma gwamna, gwamnan jihar Kaduna, a Sanata Dr. Uba Sani, wanda dukkan manyan bakin sun halarci wannan wuri, wanda gashi nan suna hawa sama. Muna fata za a ba su masauki, a ba su mazauni, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala dama wakilin mai martaba suna sauraron zuwan wakilan gwamna ne, wanda insha Allah yanzu program zai koma wajen manyan bakinmu in Allah ya da.
Mai girma
dama
kenan yake welcome address ga manyan bakinmu da suka shigo wannan taro mai albarka a matsayinsa na sakataren Fityanul Islam na jihar Kaduna, wanda yake jagorantar wannan zama tare da Sheikh Malam Ibrahim Tanimu Funtuwa. Kamar yadda muka ce, wannan maulidi ne mai tarihi tun daga 1973. Alhaji Malam Buhari Gada ya zo ya kare mu da cewa ana yin wannan maulidi a wancan lokaci tare da Baba Mai Gyada Agege.
Kudan maza, kudan maza su, kudan maza su wuce, wucewa za su.
Congress of Nigeria.
Kaduna, muna yi godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. A Munazzamatu Fityanul Islam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna wa Munazzamatu Fityanul Islam godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah, mutanen da ke nan saman mu nan wanda suke ba officials ba ne.
Muna tare da ɗalibansa a wannan waje da kuma manya-manyan malamansa a wannan waje mai albarka. Shi ma yana mana fatan alheri ya san.
Ɗalibai su ci gaba da wucewa.